Turƙashi, lallai duniya ta zo ƙarshe. Abin da yake faruwa cikin wannan labari da za mu baku, wannan da kuke gani ba mace ba ce, namiji ne, zindigegen ƙato wanda ake kira da James Brown, ɗan asalin Najeriya, wanda ya sauya kamanninsa zuwa ga ɗiya mace. Wato dai rikakken ɗan daudu ne, kamar yadda muka sha kawo muku labari akan wancan fitaccen ɗan daudun nan ɗan jihar Legas Bayarabe wanda aka fi sani da Idris Bobrisky, wanda ya je aka masa surgery, wato aka masa aiki na canza dukkan sassan jikinsa da halittunsa izuwa mace. Wannan shine hoton Idris Bobrisky wanda ya canza halittarsa izuwa ɗiya mace. To fa ga na biyunsa a irin wannan baɗala, wanda dai daudanci ne da kuma gabatar da aiki irin na luwaɗi ya kai su ga irin waɗannan matakai. Wato dai shi wancan James Brown, za ku ji yadda al'amura suke kasancewa har suka faɗa cikin irin wannan tarko na shaiɗan. Kuma shaiɗan ɗin yake musu linzami game da ja musu ragama wajen ruɗarsu game da wannan ruɗin duniya. Abin da ya ba mutane takaici abu biyu ne akan shi James Brown. Na farko dai ya saki wani bidiyonsa yayin da yake gabatar da aikin nan nasu na masha'a, wato aikin luwaɗi da shi da wani, wanda wannan abu shine ya rikita dukkanin gidajen jaridu na kudancin Najeriya, har su ma da ba sa tsoron Allah suke jin cewa lallai kam duniya ta zo ƙarshe. Har wasu suke cewa lallai wannan ƙarni da muke ciki ƙarni ne na ƙarshen duniya, duba da irin baɗalar da ke faruwa zahiri, wato mutane sun daina tsoron Allah. Kazalika James Brown ɗin ya fito ya gaya duniya cewa wato samari masu neman shi sun masa yawa, don haka yana buƙatar ya tantance domin zubar da wasu daga cikin maneman, a cewar shi James Brown. Ku dai biyo mu domin mu ba ku cikakken rahoton wannan batu. Kamar yadda muka sanar da ku tun a farkon wannan bidiyo, shi dai James Brown wani matashin yaro ne, kuma dai namiji wanda ba mace ba. Amma abin da ya sa ya bambanta da shauran maza shine shi ɗin riƙaƙƙen ɗan daudu ne, kuma bayan ɗan daudu riƙaƙƙen ɗan luwaɗi ne, abin da ake kira homosexual. Wanda daga haka ne ya fara rikidar da kamanninsa daga daudanci har ya fara rikida da salon shi da yanayinsa har izuwa ga 'ya mace, wanda har ta kai shi ma ya yi irin abin da shi ma ɗaya ɗan daudun kuma cikakken ɗan luwaɗi wanda ake kira da Idris Bobrisky, wanda shi ma ya je aka aiwatar masa da aiki na surgery na tabbatar da cewa an canza halittarsa kuma ya koma mace, wanda yanzu haka idan ka sake ka ambace shi da sunan namiji, to fa shari'a ce za ta raba ku. Shi ma James Brown irin wannan salo ya bi wajen shi ma ganin ya canza halittar tashi, kuma yanzu haka ya daina amsa sunan ɗa namiji. Abin takaici da kuma abin mamaki game da wannan lamari, za ku ga hatta mahaifinsa yana goyon bayansa kuma cewa yana alfahari da ɗan nashi, domin duk abin da ɗan nashi ya zaɓa, to fa shi ma yana bayan shi kuma zai ba shi goyon bayansa ba tare da juya masa baya ba. Wannan dai ya nuna ko akan daidai yake ko saɓanin daidai, mahaifin nashi zai ba shi goyon baya kamar yadda aka wallafa a wasu jaridu da suka ɗauka tare da mahaifin nashi a cikin wasu hotuna na daban. Wannan al'amari akwai ban tausayi, akwai kuma ban haushi da takaici a ciki. Wasu za su ce, to mu me ya dame mu da ake kawo mana batu akan shi James Brown? To dalilin da ya sa muke kawo muku batun, wani bidiyonsa ne wanda ba za a ce kuskure ba ne ya sa wannan bidiyo. Dama dai a wani hirarsa ya taɓa bayyana cewa akwai abin da zai sa wanda lallai kam wani lokaci sai ya rikita wato hankalin duniya, wanda babu wanda ya taɓa tsammanin irin wannan al'amari za a gani. Amma abin takaici sai ga shi ya saki wani bidiyo yayin da suke aiwatar da aikin nasu, wato aikin luwaɗi. Amma dai ba tare da ɓata lokaci ba, bayan sakin bidiyon ya dawo daga bisani ya goge bidiyon. Amma duk da haka wasu dai tuni sun riga sun ɗauki bidiyon har sun fara tofin alatsi ne.
Kuma dai zan iya cewa shi ne topic of discussion. In aka ce topic of discussion, wato shi ne dai ajandar da ake tattauna a yanzu a jaridun kudancin duniya. Mafi akasari idan kai la'akari da abin da yake faruwa, wannan sabon al'amari ne. Wato dai wannan al'amari abu ne da ya kamata mahukunta su yi kallo na tsanaki a cikinsa. Abu na biyu game da James Brown, wato ya ƙara fitowa ya ce fa shi samari sun masa yawa, don haka wajibi ya fito ya tantance ƙalilan daga cikin wanda zai ringa mu'amala da su, yayin da zai zubar da wasu daga cikin samarin nashi, domin ba shi da lokaci da zai ci gaba da sauraron duka yayin da kuma sababbi suke kawo kai. Wannan al'amari ya tashi hankalin mutane, duba da cewa ta ya za a yi shirgegen ƙato don ka zama ɗan daudu ka kuma canza halittunka ka kuma ringa iƙirarin wato kai har wasu ne wato suke zuwa suke nuna wato muradinsu gare ka. Lallai wannan duniya ta lalace. Duk yadda ka kai ga lalacewarka za ka ga wanda ya kai ka ko kuma ya fi ka ko kuma wanda kai baka ma kamo shi ba. Wannan duniya ina ta ɗauke mu, ina kuma take son ta dosa da mu ne? Ya kamata mu yi wa kanmu karatun ta nutsu, mu farga tun kafin dare ya mana, domin dai lokaci bai jiran kowa. Ku gane wannan, mu ne muke jiran lokaci wanda da ya zo mana babu kuma wani shauran uzuri da zai zama karɓaɓɓe. James Brown da Idris Bobrisky, wanda shi Idris Bobrisky yana ma iƙirarin shi musulmi ne, wai a wannan salo irin na dondanci da harkan da babu kyau. Allah ka fishe mu jin kunyar lahira ba.